أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, wanda ake ƙoƙarin zakulo muku abubuwa wanda za su taimake ku, abin da ya shafi lafiyar ku da kuma abin da zai shafi zamantakewar mu na gidajenmu da mu da iyalinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gafara, ya yafe mana laifukanmu, ya zaunar da mu lafiya. Saboda yanayi da za mu shiga na azumi da kuma abubuwa da muke ciki, to dole ne ya zamanto mun faɗaɗa al'amuranmu a zuwa ga wasu nau'o'i na samun natsuwa da kuma samun tausayawa, musamman ga maza. Mun sha gaya muku mu'amala ga addinin Musulunci abu ce mai kyau. Duk yadda ka kai ga kyanka, duk yadda ka kai ga kuɗinka, duk yadda ka kai ga iliminka, in dai baka da mu'amala mai kyau ga al'umma, to ka rage. To babban abin ma a ce ga iyalinka. Azumi ke tafe, yanzu maza za su ƙara ganin abin da mata suke yi. Ban mantawa a zamanin da nan baya kaɗan-kaɗan, idan sallah ta zo, za ka ga mai gida ya yi ma mata ɗinkin sallah wanda general kowa ya sani, sai kuma ya samu wata atamfa da tafi wannan kyau, sai ya ce gashi na tashin asuba. Kyautatawa ce. Wato saboda ƙoƙarin da take, bacci ƙalilan ne a idanta. In ta fara aiki, tana wasu suna fara aiki ne daga an yi sallah azhar, a wanke wannan, a shanya wannan, a daka wannan, la'asar na yi za a ɗora girki. In tana da yaya, alhamdulillah, a raba musu, ke soya wancan, ke yi wancan, ke yi kaza, ita kuma ta tsaya akan kaza. Haka suke ɗawainiya. Allah ya musu albarka, Allah ya ba su lada. Su ta ɗawainiya har a kira sallar magariba. Wallahi wata ma ba za ta sha ruwa ba sai ta tabbatar ta gama kammala ma mijinta komai, domin ila yana kan hanya ko kuma yana gab. Za ga mace da azumi, musamman idan tana shayarwa, za ga duk ta motsi, ta yamutse, ana shanta kuma ga aiki. Baiwar Allah. To wannan za mu iya cewa jarabta ce daga Allah ya jarabce mu da wannan annoba, kuma aka zaunar da mu cikin gida. So nan maza za su ƙara ilimi akan abin da suke da shi. To ba ilimin ba kadai, sai a yi haƙuri a taimaka musu. Duk wani abu da ka san za ka ba da gudunmawa a cikin aikin gida, ka taimaka musu. Wannan ita ce mu'amala ta gari, mu'amala mai kyau, irin mu'amala da manzala sallallahu alaihi a cikin gidansa kenan. Yana taya matansa aiki. To kai waye? Idan kana tunanin kai mai kuɗi ne, kana da masu aiki, masu aiki daban, kai da iyalinka daban. Akwai aikin da za ka yi kai da matarka a ciki. Ba kowace mace bace duk kuɗinta wai komai sai dai a mijinta. Wallahi ba kowace mace kuku wai ko komai za a yi miji kuku ne zai yi. A'a, wallahi wata bata yadda ba, wallahi wata sai ta yi da hannunta, saboda albarka da ladan da ke cikin girka abinci miji ya ci. Kai kake samu abincin, duk abin da ka samu aka ci kana da lada, ko iyalinka ne, ita kuma za ta dafa, za ku yi musharaka. To sai a ƙoƙari a taya su aiki daidai gwargwadon abin da ya kamata, sannan kuma a tausaya musu, a riƙa musu magana da ma'aruf. Masu rauni ne su, mun sha gaya muku, duk da su ma ba sa ji, mun san ba sa ji, ba wata halitta da aka yi maraji irin mata. To amma Rauni gare su, shi yasa ake musu uzuri. Saboda haka ni amfani da wannan dama, kamar yadda sarkin musulmai ya fitar da sanarwa, ba za a yi ashan ba, ba za a yi kaza ba, ka zauna cikin iyalanka don girman Allah, ku yi sallah, ku yi tahajjudin a cikin gidan, ku yi tarawihi a cikin gidan, ku roƙi Allah. Ga ka ga matanka ga 'ya'yanka. Na sha gaya muku wannan addu'a, ni na jaraba, ba ma da Ramadan ba. Ka tara iyalanka ku yi addu'a. Ga alamomin nan an sa addu'a da dama, musamman yanzu wata Ramadan. Sannan kuma wajen shan ruwa, wata ƙarshen kiran sallah da sauransu, a sa yara a yi ta addu'a, Allah ya yi mana wannan bala'i, Allah ya kauda mana wannan masifa. Wannan dole ne ya zamanto mun ɗan faɗaɗa saboda samun wasu abubuwa da za mu ci gaba da amfanar da kanmu da ku. Mu ba malamai ba ne, mun sha gaya muku, ɗalibai ne kuma 'yan jarida. To abin da ya kamata mu yi, insha Allahu za mu yi na ɗan sassamo wasu fa'idoji na watan Ramadan da abubuwan da ake so mai azumi ya yi da abubuwan da ba a so mai azumi ya yi. Insha Allahu muna sa ran Allah da za mu yi ƙoƙari mu ɗan riƙa gayyato malamai ɗaya biyu muna sa muku domin ƙaruwa. Idan kuma Allah ba mu iko ya ba mu zarafi mu ne, to za mu ɗan yi abin da za mu yi. Maza a tausaya ma mata, mata ku tausaya ma mazajenku. Su suke fita suke faɗi tashi, su ma su ga sun inganta muku rayuwarku, sun fitar da ku cikin tsara, sun fitar da ku cikin kunya. Saboda haka a yi biyayya ga mazaje. Biyayya ga namiji ba abin da take karawa sai ɗaukaka da daraja da so da ƙauna. Wannan shine abin da nake so ɗan gutsura mana a taƙaice. Allah mana albarka, Allah ya sa mu shiga wannan wata muna masu lafiya. Allah karɓa ibadanmu, Allah ya sa muna cikin wanda za a gafarta ma, za a yanta a yi mana rahama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.